Akwai wani ƙauye nan da muka tafi tona rijiya a wata jiha nan arewa, sai muka iske mazauna wajen irin kamar ba su da addini. Sai babban su, to Allah ya mishi rasuwa, matan shi tana da shekara 70. Sai ta ce min, "Wani addini nake bi?" Na ce mata addini na gashi. Sai ta ce in ko na tona masu rijiya na fitar da su a wannan wahalar ruwa, gaskiya za ta musulunta. Sunana Rabi'atu Umar Sa'idu, shugaban gidauniyar Sarauniya Charity Foundation. Gidauniya ce da ta ƙunshi abubuwa da dama, wacce zan iya cewa ta ɓangaren tallafawa jama'a, ta ɓangaren ruwan sha, lafiya, kiwon lafiya da kuma sana'a. Kawo yanzu mun gina rijiyoyi kamar 1,100 da wani abu a wurare daban-daban. Muna da 405 a Kano, muna da 200 a Jigawa, muna da 81 a Katsina State. Abin da ya sa muke gina rijiyoyi, saboda a cikin NGO ɗina akwai abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya, kuma na ga a yawancin karkara suna da fama da matsalar ruwa na rafi suke sha. Shine na ɗauki wannan niyya na in gina rijiyoyi kuma a killace shi. Idan mun gina ɗin, mu tabbatar da cewa sun samu ruwan sha ingantacce insha Allah. Ta ɓangaren kiwon lafiya kuma muna yin abubuwa da dama a wannan ɓangaren. Bayan medical outreach da muke yi, kuma ina ajiye kuɗi a asibitoci. To ɗaya ɓangaren kuma mukan ba wa mata jari haka don su dogara da kai su sana'a. Eh to, inda muke samun kuɗaɗen mu, gaskiya ni kam ta ɓangare na abin da zan ce shine ni 'yar kasuwa ce. Ba wai wani ne ke ba mu kuɗin ba ko kuma ina na taɓa nema a wajen wata ƙungiya ko gwamnati, a'a. Ni 'yar kasuwa ce, duk wanda ya sani ya san haka. To albarkan da Allah ya kawo a kasuwanci shine muke tallafawa jama'a ta wannan yanayi. Eh, nan ba da jimawa ba za mu buɗe hanyoyin yadda waɗansu za su shigo su tallafa ɗin idan da mai sha'awan yin hakan, amma for now ni ne dai nake har a yanzu ɗin. Eh to, abin da ba zan taɓa mantawa da su ba suna da yawa, amma wanda ya riƙe ni yanzu nake in na tuna shi ba zan iya, ina ganin ba zan iya manta da shi ba, shine akwai wani ƙauye nan da muka tafi tona rijiya a wata jiha nan arewa, sai muka iske mazauna wajen irin kamar ba su da addini. Sai babban su, to Allah ya mishi rasuwa, matan shi tana da shekara 70. Sai ta ce min, "Wani addini nake bi?" Na ce mata addini na gashi. Sai ta ce in ko na tona masu rijiya na fitar da su a wannan wahalar ruwa, gaskiya za ta musulunta. Sai na ce alhamdulillah. Ta ce ɗaya take so a tona, sai na tona guda biyar. To Allah cikin ikon shi sai Allah ya nufe ta da musulunta, kuma bayan musuluncinta sai kuma gaba ɗaya 'yan ƙauyen suka musulunta. To a haka muka gina musu masallaci da ɗan islamiyya haka ƙarami a gefe, muka ɗauko malami.